Rahmanir Rahim. Mai sauraro, assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Taskar Masoya, inda muke karanta muku littafin Halin Yau, wallafar Surayya Gwaram. Har sati ya zagayo MK bai da nutsuwa, Farida kanta ba ta da sukuni a dalilin halin da take ganin MK a ciki. Duk yadda take jin kishin Sa'ada, sai take yin jarumtar ɓoyewa. Take ta haɗiye sauyin da take gani a tare da shi. Sai take hilatarsa da bashi labarin faɗansu da iya FGC. Idan kuwa ta yi hakan sosai take samun walwalarsa, ya yi ta dariya. Hirar kuma ta yi tsayi. Ranar ɗauko Jawad da wurwuri MK ya tashi yana ta saurin tafiya, wani irin zumuɗin dawarsa yake yi domin shi ne tsani na biyu da zai taimaka wurin shawo kan Sa'ada. Ya tuna yadda Jawad ya matsa mata ta gaishe shi a ranar visiting, ya sake tuna roƙon da ya mata akan ta yarda su taho Kano tare. Dalilin da ya zama sanadin da ta doke shi kenan, ya dinga murmushi yana jin ƙwarin gwiwa na shigarsa. Tun jiya kuma Farida take ta faman haɗa masa snacks ɗin barka da zuwa, domin a harkar baking ta yi zarra, abinci wahalar sarrafawa yake yi mata, amma idan ta yi za a ci shi cikin daɗin rai, ba wai iyawa ne bata yi ba. Amma harkar cake da su meat pie haɗi da samosa ta fi ƙarfi a wannan ɓangaren. Wannan karin har wani cake ta yi masa na musamman, tamkar na murnar zagayowar haihuwarsa saboda girmansa da kyawunsa. An rubuta "Welcome back, dear Jawad", lamarin da ya faranta wa MK rai ba kaɗan ba, ya dinga gode mata tare da yabawa. Yana fita ta zube akan kujera tana son ta ga da mai MK ya rage ta. Ta gama tunaninta ta gamsu bai rage ta da komai ba, ko a harkar auratayya kuwa. A na ɓangaren mata lura yana ɗaga mata ƙafa sosai saboda lalurarta, amma buƙatarsa ta zarta yadda yake mu'amalantar ta saboda rauninta da yake gani. Tsananin son Jawad ɗin da yake yi ne kawai yake ɗan mintsinin zuciyarta, domin ta gane son uwarsa ne ya shafe shi, ta kuma amince ba laifi ba ne yin hakan, sai dai zuciya ba ta da ƙashi. Hakan yasa take jin rashin daɗin soyayyar, duk da kuma za ta shaida soyayyar Jawad ba ta rufe wa MK ido ya kasa tsawatar masa ba, yana iyakar ƙoƙarin sa wurin saita yaron, ko akan al'amarinta ma baya yi masa ta daɗi. A ɓangare ɗaya ne take ganin raunin MK akan ɗan nasa. Matukar suka fita shopping, in dai ya ga ta zaɓi kaya, to kuwa sai ya ɗaukar wa uwarsa irin kayan, sai dai bambancin kala kawai. MK kuma baya iya hana shi, ko cewa ya rage, da zarar ya ɓata rai kenan zai ce ya ɗauka. Nan ta dinga jin sha'awar haihuwa na mamayar ta, ta ɗaga hannu ta ce, "Na sani sarai baka manta da ni ba ya Allah, idan ka tashi bani, ka bani mai lafiya, mai jin ƙai, mai kuma albarka. Ina neman tsari da marar lafiya da jinyarsa za ta shagalar da ni yin ibada da yawan tuba da godiya bisa ni'imomin da ka yi min marasa adadi." Hawaye ne ya ziraro mata, ta sa tishu ta goge idanuwanta, ta sake cewa, "Allah kar ka bari na kunyata, kai ka halatta wa maza yin mace sama da ɗaya, albarkacin yarda da hakan da na yi, Allah kar ka bari na wulaƙanta akan wata da muka yi tarayya a jinsi guda." Kuka ne sosai ya ƙwace mata saboda kishin Sa'ada na neman hana ta sukuni a zuciya. Tare da kafin ta tashi ta yi wanka, ta ɗauro alwala, ganin ƙarfe 8:30 sai ta tayar da sallar walaha, tana ta roƙon a sauƙaƙa mata kishi a kuma ƙara wa mijinta santa da tausayinta. Ta rufe addu'ar da yi wa MK fatan samun cikakkiyar lafiyar da zai gamsar da su da kuma buɗin arziki. Ta sake roƙar masa ikon yin adalci, tana kuka take cewa, "Allah ka hana shi zalunta ta, Allah ka bashi ƙarfin zuciyar da zai yi adalci na gaskiya." Sun iso Wudil, MK ya ji bari ya ziyarci tsohon amininsa da suka yi FCE Bichi tare. Ya laluba babu lambarsa a wayar. Ya dai dinga shiga hanyar har ya gano gidan. Aiko a ƙofar gidan ya tarar da shi yana alwala sallar Juma'a. Da wata irin murna ya karɓi MK, ganin lokacin sallah ne kawai sai su ma suka yi alwala suka zarce masallaci. Suna dawo aminin nasa ya baibaye su da abinci, tamkar daman ya san da zuwan su. MK ya dinga tsokanar su da cewa, "Wai har yanzu baka ƙara aure ba? Kullum uwar gida na office." Daidai lokacin matar gidan ta dawo sanye cikin uniform, tabbacin ma'aikaciyar lafiya ce. MK ya tasa ta gaba yana faɗin, "Ba zai yiwu kullum kina barin amini na shi kaɗai a gida ba, dole za mu lalubo wacce za ta zauna ta kula da shi." Ta baba da ke mai kunya ce ta fice ta bar MK na yi musu shakiyancin da baya gajiya. Za su tafi ta kawo turare ta bawa Jawad da wata kullin leda mai ɗauke da man shafawa da na zafi, ta ce wai na Hajiyar Bichi ne. MK ya tsaya cak yana faɗin, "Ta baba ta malam, ki ji tsoron Ubangiji, ita kuma Farida ina nata saƙon? Gaba ɗaya kin saka son zuciya a al'amuranki saboda ba ƙawarki bace ita ko?" Da sauri ta koma ɗaki ta ɗauko kyawawan mafitai guda biyu ta ce, "Gashi nan, ta yi ta maka fifita, ni ba na son surutunka." Ya karɓa yana faɗin, "Kin fanshi kanki," yayin da mijinta ya yi gaba yana faɗin, "Ranar da za a yi mata amarya ai ban san irin boran da za ta yi ba, idan ka ga yadda take kukan aurenka sai ka yi mamaki. Ta taya Sa'ada kuka sosai, ina kuma a ce ita za a yi wa." MK ya murmusa ya ce, "Ai kuwa ta baba, kwantar da hankalinki, daga yadda na ga kin iya karrama bako za ki daɗe kina jan zaranki."
Mu ma kaddara ce ta faɗo mana. Ina fatan idan kuma kaddarar ta faɗo muku ba za ki yi watsi da kyawawan ɗabi'unki ba. Ya damƙa wa yarinyar ta ƙarama kuɗi yana ta godiya da karamcin su. Ya tafi ya barta da sanyin jiki tana addu'ar kasancewa ita kaɗai. Har la'asar MK na Wudil, domin tare da amininsa suka je ainihin gidan su Baba Isa ya ziyarce su, suka dinga sa masa albarka, ya jiye musu buhun shinkafa da katan ɗin taliya, har da kuɗi ya bawa ƙanin Baba Isa wanda shine babba a gidan yanzu. Sai da suka fito ya ajiye aminin nasa a kwanar gidansa sannan suka yi sallama. Sun tsallake gadar Wudil ya samu wuri ya tsaya ya ce, "Jawad, dawo gaba kusa da ni ka dinga yi min hira kaji." Hakan kuwa aka yi. Sun zo daidai yar gaya, Jawad ya ce, "Allah sarki Muhsin yar gaya, ko yana ina yanzu?" Ya dinga bashi labarin Muhsin da irin halin da yake ciki da matar babansa. Nan MK ya fahimci inda Jawad ya samu dalilin juyawa Farida baya, ya dinga jin tausayin yaran da suke fuskantar kalubalen rashin rayuwa tare da iyayensu. Cikin hikima ya ce, "Ashe Muhsin ne ya faɗa maka ya kamata ka kula da anti saboda kar ta raba mu ko?" "Eh mana malam, saboda na san kai baka san hakan zai iya faruwa ba." MK yayi murmushi ya ce, "Jawad, kowa da halinsa, da za ta raba mu da tuni ta yi hakan. Faɗa min, ta taɓa dukan ka lokacin da muke UK?" Ya girgiza kai alamun a'a. MK ya zarce da faɗin, "Abinci ne ba ta baka ko?" Da sauri Jawad ya ce, "A'a malam, tana bani. Kullum sai ta cika min lunch box ɗina. Abinci na yafi na kowa yawa. Kullum sai na dawo da shi gida, bana iya cinyewa." MK ya ce, "Kaga kenan ba halinsu ɗaya da wancan abokin naka da yake baka labari ba ko? Amma malam, ai ita kake so ba mami ba." Jikin MK ne yayi mugun sanyi. A shekaru 13 Jawad yayi wannan maganar. Al'amarin yaran yau, idan kana ɗaukar maganar su, tabbas za su raba tsakaninka da jama'a ne, ka yi ta ganin tamkar kitsa musu magana ake yi, ko kuma ana koya musu iya shege ne, alhalin kuma abin a jikinsu yake. Sai dai a yi ta nuna musu kyakkyawar tarba cikin azanci da nasiha. MK ya numfasa ya ce, "Wa ya faɗa maka bana son mami? Ita ce fa ta haifa min kai, ka san kuma kai kaɗai ne ɗana, dole kuma ta zama very precious to me." Daɗi ne ya kama Jawad ya ce, "To yanzu za ta dawo gidanmu? Ai kaga tun da mu musulmai ne, an halatta maka zama da mace fiye da ɗaya ko? Kuma ka san kayi min alkawarin zan dawo hutu na ganta a gidanmu ba a gidan Baffa ba." Ya ce, "Eh, na yi maka alkawari, ban kuma manta ba, amma matsalar ita ce ba ta min magana, ba ta gaishe ni. Har Baffa yana mata faɗa amma still ba ta ji." Ya ce, "To ni zan faɗa mata daina yin hakan, tunda kullum sai ta ce min wulakanci babu kyau, ba ɗabi'ar mutanen ƙwarai ba ne. Yauwa, sannan kuma ka faɗa mata kana son ganin ta a gidanmu. Idan ba haka ba, jirgin nan da zaka siya mata zai zama nawa." Dariya Jawad ya dinga yi sosai yana cewa, "Malam, ka damu da jirgin nan, amma ai yanzu na ce har da kai za a siya ko? Ni ban san me yasa ta daina son dawowa ba. Bana manta lokacin da take kukan so take yi ka zo ka ɗauke ta mu koma gidanmu." Jikin MK ne yayi sanyi ya ce, "Tafiyar da muka yi muka barta ne, amma idan zan sake komawa ai da ita zan tafi, kai kuma ka zauna tare da anti a nan." Ya ce, "A'a malam, gaskiya ba za a yi haka ba, da ni za a tafi." "To na yarda da kai, za mu tafi. Yanzu idan ka je gurinta sai ka yi ta bata haƙuri ta dawo ta zauna da mu ko?" Murna tamkar Jawad ya zuba ruwa a ƙasa ya sha. Wani irin farin ciki ne ya bayyana a dukkan jikinsa. Sun iso Kano, MK ya kalli Jawad cikin uniform ɗinsa sai ya dinga tuno shi ma lokacin da yake makarantar ta Ƙaraye. Haka yake tamkar Jawad, sai dai da alamu Jawad yana iya zarta shi tsayi, domin a yanzu ma ya kusa kamo shi. Tsayin Jawad da saurin da karatunsa ya yi, sai ake ganin tamkar ya zarce shekarunsa. Da tarin ƙauna ya ce, "A ina kake son yin hutunka?" Kai Jawad ya sunkuyar ya ce, "Gidan Hajiya." MK ya ce, "Antinka fa tana can tana shirya maka abubuwa masu yawa." Ya ce, "Zan je, amma ni gidan Hajiya zan zauna." "Me yasa to ba za ka je unguwa uku ba?" Ya maraice tare da cewa, "Na san idan na ce za ni ba za ka yarda ba." Da sauri MK ya ce, "Na yarda Jawad, ka yi hutunka duka a can idan kana so." Jawad ya kalle shi cike da mamaki, ya ga da gaske yake, ya kasa gasgatawa ya ce, "Please malam, don Allah da gaske kake, ka tabbatar?" Da sauri MK ya kaɗa kai ya ce, "Da gaske nake babana. Yanzu za mu je gida ka ci abincin da anti ta shirya maka, daga nan sai mu zo ka gaida Hajiya, sai mu koma ka kwana tare da mu, gobe kuma da safe da kaina zan kai ka gidan Baffa ko kuma gidan anti Sumayya. Kai duk inda kake so ma nan zaka je." Ya dinga murmushi irin murmushin sa'ada, wushir yadda ya samu daga gare ta ya sake ƙawata murmushin nasa. Da farin ciki sosai MK ya ce, "Kyawunka yana ƙara bayyana idan kana murmushi." Jawad ya sa hannu ya rufe fuskar sa wai shi kunya. Da murna sosai Farida ta karɓi Jawad, ta dinga ina ka saka shi. Ƙarshe ya shige ɗakinsa da komai na ciki blue ne, irin kayan alatin da aka shirya masa duk dan a hilace shi ne ya daina gudun gidan, amma ba su yi tasiri ba. Wanka ya shirya ya fito, ya tarar da kayayyakin da aka tanada don shi kala-kala. Farida ta dinga rawar jikin kyautata masa a dalilin ta ga sassauci a tare da shi fiye da watannin baya da ko kallon inda take baya ƙaunar yi. Sai ta ji farin cikin sauyin da ta gani a tare da yaron.
Sai yamma liƙi suka fice da babansa, ba su dawo gidan ba sai dare sosai, domin har sai da Jawad ɗin yayi barci a ɗakin Hajiya. Ko da ya zo yana tashin sa, Hajiya ta ce, "Bar shi mana tun da yayi barci." Da sauri ya ce, "A'a Hajiya, bari kawai mu tafi. Lallaɓa shi nake yi ya daina gudun Farida. Ta ɗora hankalinta a kansa, amma yana gudun ta tamkar kunama. Yau dai na ga ya fara sakkowa, gobe zan kai shi wurin uwarsa don hankalinsa ya kwanta." Hajiya ta ce, "Don hankalinsa ya kwanta ko don ka samu dalilin ganin uwarsa babu hijabi?" MK ya ce, "Haba Hajiya." Ta ce, "Haba Hajiya ko dai haba gaskiya." Washe gari ko ya kai shi gidan da tarin tsaraba niki-niki tamkar wanda zai shekara. Har da kek ɗinsa na murnar dawowarsa gida bai ci ba. MK ya taho masa da abinsa. Har cikin gidan MK ya shiga ya tarar da Inna na yin wainar shinkafa irin ta garin su Shafatun Bauchi. Ko da yake ita ma innar ai daga Gamawa take, kenan inna yar Bauchi ce. Sa'ana kicin tana haɗa miyar cin Masar. Ya dinga tuno yadda Sa'ada take yi masa waina da miyar ganye da yake ci yana santi. Hakanan yayi kewar dambunta, yayi kewar farfesunta mai daddawa, yayi kewar kunun ɗanyar gyaɗa da kuma shinkafa da alkubus. Traditional dishes da ya kewar su ba za su lissafu ba, hatta shinkafa da wake har yau bai sake cin mai garɗin na Sa'ada ba. Hakanan kwaɗon zogale da rama. Yana matuƙar jinjina wa inna yadda ta horar da Sa'ada nau'in abinci kala-kala masu ɗan karen ɗanɗano da kashe kowanne irin yunwa da ƙara lafiya. Sa'a tana jin su ta rakuɓe, ko ƙwaƙƙwaran motsi ta ƙi don kar ya hango ta. Baffa ne ya fito yana marabtar su yayin da hankalin uba da ɗa ya karkata ga son ganin iya. Lura da hakan da Baffa yayi yasa ya kira ta. Ta fito sanye da doguwar rigar atamfa, ɗinkin fari ne amma yayi matuƙar yi mata kyau. Da sauri Jawad ya ruga yana rungume ta yana faɗin, "Daure ki gwada ɗaga ni sama, mami." Baffa ya saurin cewa, "Wannan kuma shine gangan Jawad, a gabana kake son kayar mini da uwa?" MK yayi murmushi ba tare da ya ce komai ba. Bagarar da shi da Inna ta tsari masa na matuƙar damunsa. Duk inda Inna take jin haushin MK bai hana ta zuba masa waina ba. Ta zuba masa Masar a leda, ta sake ƙara wata ledar, ta miƙe ta ɗauko flask ta shiga kicin ta zubo miya, ta kawo ta ajiye masa a gabansa. A hankali ta ce, "Ga waina," ta koma ta ci gaba da aikinta. Baffa kuwa faɗi yake, "Wannan tafiya zai yi da shi, zubo masa wanda zai ci yanzu." Da sauri MK ya ce, "Na riga da na karya, na gode sosai." A ransa kuma faɗi yake yi, "Yaushe zan iya cin abinci a gaban ku?" Idan Baffa ne ya sa Sa'ada cewa MK ina kwana, ya amsa da sauri cike da walwala. Ta shige ɗakin ta, Jawad ya bi ta, ya kwanta a shimfiɗar ta yana cewa, "Na yi missing ƙamshinki, na yi missing komai a tare da ke iyata." Ta ce, "Ashe ban hana ka faɗar iyan nan ba?" Ya turo baki irin yadda take yi ya ce, "Ai iya yana nufin mama ko? Da mami da iya duka abu guda ne." Ta ce, "To ni dai bana son sunan a bakinka, ka bar wa Baffa da inna kawai." MK kuwa tare suka fita da Baffa, Jawad ya fito da sauri ya bi su. Daga ƙofar gida Baffa ya wuce inda za shi, yayin da su kuma suka tsallaka zuwa shagon MK. Jawad ya yi mamakin yadda aka sake ƙawata shagon. Komai na wurin na zamani ne. Ya zauna yana cewa, "A zo a wanke min kafata." Hararar MK ya galla masa ya ce, "Saminu baya nan, ina fatan ba Uncle Akil kake nufi ya wanke maka kafar ba ko?" Jawad ya yi shiru yayin da MK ya zarce da faɗin, "Kullum ana idar da sallar la'asar ka tabbatar ka zo nan kana koyan aiki. Zan faɗa wa Akil duk ranar da baka zo ba, yayi dealing ɗinka well well. Ka san dai shi no nonsense ne ko baya wasa da yara, ba kamar Uncle Abbas ba ne da yake yi muku yanda kuke so." Jawad ya numfasa ya ce, "Malam, ni ba zan iya yi wa mutum aski ko wanke kafa ba, zan ɓata jikina ne kawai." MK ya zuba masa ido yana ƙare masa kallo. A zahiri dai yaron kamar sa yayi, amma ɗabi'unsa sak na uwarsa ne. Gayu da pride ɗinsa duk na Sa'ada ne. Ya ɗaure fuska sosai ya ce, "Jawad, ai baka kai a baka yin aski ko wankin kafa ba ma tukunna. Share wurin zaka dinga yi kana wanke towels ɗin da aka yi amfani da su, sannan ka dinga ganin yadda ake gudanar da aikin." Ya shagwabe fuska ya ce, "Haba mana malam, a shagon ka zan dinga irin wannan aikin wahalar?" Mamaki ne ya kama MK, amma da yake ya san a iya shekarun Jawad da iya tunaninsa shi hakan abin kunya ne a gurinsa, sai ya sassauta ya ce, "Jawad, ni dai a tarihin Najeriya ban taɓa ganin wanda ya karatu mai zurfi ya mallaki jirgin sama ba, amma na san 'yan kasuwan da suka fara da ƙananan business a hankali business ɗin ya tumbatsa har suka sayi jirgin sama. Na san kai kuma burinka ka samu damar siyan jirgi. Faɗa min, idan baka koyi business ɗin ba, ta yaya mafarkinka zai cika? To zan dinga zuwa, amma please malam, ka faɗa wa Uncle Akil ya sassauta min domin bana son abin da yake yi." MK ya sake ɗaure fuska sosai, ya kafe shi da ido har sai da Jawad ɗin ya dinga jin wani irin abu na ratsa shi. Ya sunkuyar da idonsa ƙasa ya ce, "Very sorry malam." MK ya nisa ya ce, "Akil ɗin kake faɗin haka a kansa? Ƙanina ne fa Jawad, ashe kuwa ni ma na shirya domin ni da shi ai ɗaya ne a gurinka. Ko.
Ko Ahmad da yake ƙaramin mu, ban zaci zaka iya faɗar wani abu da bai maka a tare da shi ba. Ya riƙo hannun MK ya ce, "Ba zan sake ba malam, don Allah ka yi haƙuri kaji." Yana faɗa yana leƙa waje, yana fatan Akil ɗin bai iso ya ji me ya ce ba. MK ya ce, "Daina wani leƙe, don kuwa zan faɗa masa." Nan da nan kuwa ya fara kuka yana faɗin, "Sorry malam." Ya tsorata sosai domin Akil ɗin mala'ikan yara ne, baya musu ta daɗi, shine discipline master a family ɗinsu. Ya ce, "Okay, stop crying, ba zan faɗa masa ba. Amma idan ka sake ko kuma idan ka zo ka ga baya shago ka ce zaka dinga yi wa Saminu rashin kunya, to ka tabbatar zai ji komai." Ya goge fuskarsa yana faɗin, "Na gode sosai, komai suka ce na yi kawai zan yi shi." MK ya riko shi yana faɗin, "Good boy, sannan islamiyyar nan ta safe zaka dinga zuwa, ƙarfe 9 ake farawa a tashi ƙarfe 1." Haka kwanaki suka dinga shuɗewa har shari'ar mahaifin Khalil ta sake zagayowa. Aka yi ta cakuɗawa bisa taimakon lauyoyinsa, musamman Sa'ada. Suka samu kotu ta ba da belinsa bayan sun kawo wadda kotu ta buƙata a matsayin sharuɗa. Kotu ta sake zaɓar wata ranar a matsayin ranar yanke hukunci na ƙarshe. Wannan shari'a ta yi matuƙar jan hankalin 'yan siyasa domin gaba ɗaya al'amarin siyasa ne. Belin da ya samu ya yi matuƙar ɗaga darajar lauyoyinsa, musamman Sa'ada da ta kasance mace ɗaya tilo. Duka shafin jaridun ƙasar nan, shafin farko sai ka ci karo da hoton Sanata Ibrahim Hassan da lauyoyinsa. MK da ya tsinci hoton Sa'ada a tsakiyar manyan lauyoyi, gefe kuma ga mahaifin Khalil, sai ya ji tamkar ya shiɗe don tsananin takaici. Ya sani tabbas burinta ne tun tana secondary school ta zama lauya. Shi yasa a lokacin da zai samo mata gurbin karatu, yayi iyakacin ƙoƙarinsa ta samu fannin shari'a don ta samu sauƙin halin da take ciki a wancan lokacin. Sai gashi duk irin faɗi tashin da yayi akan karatun nata, ashe a mahaifin wannan ɗan iskan yaron da ya tsana zai fara yi wa rana. Ya sake zuba wa hoton idanu sosai, suna kallon juna ita da Barista Mustapha, wanda ya kasance saurayi. Wani irin al'amari mai nauyi ne ya danne masa zuciya. Idan ba Sa'a ba, kishin Sa'ada ne sanadin mutuwarsa, domin zuciyarsa za ta iya bugawa. A fili ya dinga ambaton, "Wallahi ba zan iya ba, ba zan jure ba, dole ne ki ajiye aikin nan, idan kuwa ba haka ba rana ɗaya za a tarar na zama gawa." Ƙarfin addu'a ne kawai ya iya daidaita MK. A yammacin ranar ya shirya ya nufi gidansu, yana jin yau kam dole sai ya ganta. Yana zuwa ya tarar da wani ɓacin ran, domin tarar da ita yayi tana zance da Anwar. Da ta gan shi kuma kodar bata ji ba, bare ta sallami bakon nata ta saurare shi. A sanyaye ya juya ya tafi cikin sanyin jiki. Hankalin MK ya yi matuƙar tashi domin ya fara gaskata Sa'ada cewa da gaske take za ta ɗora ikon da shari'a ta bata akan ikon Baffa. Kasa jurewa yayi, washe gari da yamma ya bi ta gidan Sumayya, da ƙyar ta saurare shi a dalilin Idris ɗin Sumayya na gidan, yayi masa masauki a katafaren falonsa na ƙasa. Sumayya tana ta fushin akan me zai saurare shi bayan ya san duk irin baƙin cikin da suka sha a dalilinsa. Haka dai ya lallaba su tare da faɗin ai mahaifin Jawad ne, dole kuwa a yi taka tsantsan. A rikice MK yake faɗin, "Ya kike so na yi miki ne Sa'adatu? Ke fa kika yi min laifi, ke kika zalunce ni. Yanzu na samu na farfaɗo daga gashin kumar da kika yi min, shine kike son sai kin kai ni ƙasa? Wai me na yi miki ne da ban cancanci na samu nutsuwa da ke ba?" Ya nuna kansa da yatsa ya ce, "Ni kike cewa ba kya so ko? Akan ido na kike hira da wani ɗa namijin, kika wulaƙanta ni a gabansa. Ashe ba ni da wata alfarma a gurin ki ko mun kankantar ta, sai na faɗi na mutu ko sai na haɗu da mummunar jinya sannan zaki gane ina son ki. Kina faɗa wa mutane ba kya so na ko?" Ya faɗa da wata irin murya mai nuna sarewa ƙwarai da gaske. Ya miƙe ya ce, "Shikenan Sa'adatu, shikenan, na yafe miki komai, ko na mutu ma na yafe miki." Ya tafi ko waiwaye baya yi. Kwana ta yi tana jin fargabar ko ya tafi kenan. Washe gari Jawad ya biyo ta gidan Sumayya, ya tarar da ita a compound ɗin gidan tsaye da Alhaji Mamman, da alamu rako shi ta yi zai tafi. Wani iri Jawad ya ji ya zo zai wuce su ba tare da ya yi musu magana ba. Alhaji Mamman ya ce, "Zo mana," tare da ya fito shi. Jawad akan dole ya karasa ya ce, "Ina yini?" Ya faɗa a tsaye ƙerere, sannan fuskar nan a haɗe tamkar bai san murmushi ba, ballantana dariya. Alhaji ya ce, "Da gani wannan shine ɗan nawa, gashi nan sak babansa." Ya zura hannu ya ɗauko bandar ɗin 'yan 200 sababbi ya miƙa wa Jawad yana faɗin, "Gashi ka sha ice cream ko?" Jawad ya sake ɗaure fuska fiye da ɗazu ya ce, "Babana ya ce zai mun faɗa, kawai ka ajiye ka bawa masu bara." Ya juya ya bar Alhaji Mamman da kuɗin sororo, yayin da kunyar duniya ta kama Sa'ada ta kasa cewa komai, musamman yadda take bashi labarin hankalin Jawad da yadda yake santa yake tausayinta. Haka suka rabu ita a kunyace. Shi kuma jikinsa a sanyaye na mamakin iskancin ƙaramin yaro irin wannan, wato ya san kishin ubansa ko. Sai ta bari sun kwanta ta dinga yi wa Jawad nasiha da nuna mata rashin tarbiyyar da ya yi ka iya ɓata ci gabansa.
Ya amsa mata da cewar ya daina. Bayan kwanaki 2 ta je kotu, Anwar ya dawo da ita. Jawad na compound suna buga ball da su Aiman da Anis har da ma Khairat suka ga shigowar motar su Sa'ada. Dukkanin su yaran suka ruga wajen yi mata oyoyo tare da gaida Uncle Anwar. Sosai suke son sa saboda yanda yake ciko musu leda da kayan ciye-ciye. Jawad ne kawai bai doshi inda suke ba, sai kawai ya ja ya tsaya ya rungume hannuwansa a kirjinsa. Sa'ata ya fito shi da hannu ya ƙaraso ya tsaya, bai ko kalli inda Anwar ɗin yake ba. Ta ce, "Jawad, ga uncle kullum tambayar ka yake yi." Ya sake ɗauke kai ya ce, "Na gan shi sannan sa." Bakin ciki tamkar ta haɗiyi zuciya ta ce, "Ba za ka gaishe shi ba?" Babu kunya ko shakka ya ce, "Ai ba ubana ba ne." Haka ya juya ya bar su. Anwar da ransa ya ɓaci sosai, dole ya yi mata sallama ya tafi. Ta shiga gida a fusace tana neman Jawad, tana jin tamkar zuciyarta ta faɗo don tsananin ɓacin rai. Ta neme shi ta rasa, amma ta ƙudiri aniyar yau sai ta masa dukan kawo wuƙa. Gobe idan aka ce ya sake wulaƙanta bakinta zai ji shakka. Ta rasa irin wannan rashin tarbiyyar da ya tsira 'yan kwanakin nan. Shi kuma yana can ya ɓuyar mata ne. Sai yan maliki sannan ya fito. Ai kuwa ta hango shi ta window, ta ɗauki wayar wuta ta fita domin ta san bata isa dukansa a gaban Sumayya ba. Cewa za ta yi raina ta ta yi shi yasa za ta doke shi akan idanta. Cikin sa'a kuwa Jawad ya ankara yadda ta tunkare shi a fusace. Ai kuwa ya kwasa yayi get a guje, bakin ciki ya sa ta bi shi ita ma. Suna fita suka yi kicibis da MK a waje, wanda zuwansa kenan ya gama yin fakin. Aiko ya ruga ya buya bayan babansa. MK ya riƙe shi yana faɗin, "Menene?" Ya kalli Sa'ada da take hawayen takaici tana rantsuwar sai ta dake shi. Jawad ya ce, "Yau zan bi ka mu tafi malam, kar ka bar ni anan, duka na za ta yi." MK ya daure fuska ya ce, "Me kai mata?" Jawad ya turo baki gaba irin na gado ya ce, "Wani gajeren mutum ta ce na gaisar, shine na ce ai ba ubana bane. Shikenan za ta doke ni, ni kuma bana son sa ne, haushi yake bani, na tsane shi wallahi." Ya faɗa da ƙarfi tare da buga ƙafa. "Kar ka bari ta doke ni malam, domin ni son sa ne bana yi, ba laifi na yi mata ba." Cikin mintuna kaɗan MK ya fahimci dalilin wannan takaddamar tsakanin Jawad da uwar tasa, wanda yake mata wani irin so mara masaltuwa. Kishin babansa da yake yi ne sanadin da zai iya yin fito na fito da ita. Daɗi ne yayi matuƙar kama MK. Ashe dai Jawad sosai ke son sa, ba uwarsa kawai yake so ba. Ya lura baya son kowa ya ratsa tsakaninsu, ya fi son ya gansu a tare muddin rai. Ya ja numfashi ya kalli Sa'ada da idanta ya koɗe don tsananin ɓacin rai. Sannan ya yi ja tabbacin ba yanzu kawai ta yi kukan ba. Cikin rarrashi ya ce, "Wai sai yaushe zaki girma ne? Yau kuma koke-koken naki har da Jawad zaki yi wa?" Da kuka sosai ta ce, "Ai kai ne kake hore masa kunne kake so ya raina ni. Dama na san da biyu ka tattaro min shi, to burinka ya cika. Sai dai dukkan abin da ya yi min har zuciyata ta ɓaci na yafe masa. Insha Allahu babu abin da zai same shi, amma tabbas sai na zane shi, domin ai wannan ba tarbiyyar ƙwarai ya ɗauka ba, ya dinga yi wa manya rashin mutunci." Kafin MK ya yi magana, Jawad da ke riƙe da bakinsa ya ce, "Ni ba na raina manya, ba haka kawai na ki gaishe shi ba, son sa ne kawai ba na yi. Baƙon jiya da na ga mai farin gemu ne ai na gaishe shi, saboda ana yawan faɗa mana mu girmama tsofaffi masu farin gashi." Sa'a ta kai masa wawura amma ya zille da taimakon MK. MK ya shanye dukkan dariyarsa ya ce, "Yanzu a gabana sai ki doke shi, kin san dai bana so ko?" Cike da shagwabar da bata yi zaton za ta sake yi wa MK ba ta ce, "Na rantse da Allah sai na doke shi. Zaman ka lafiya kawai ka miƙo min shi." Ta faɗa cikin dire kafa tana goge hawayen idanuwanta ta sake cewa, "Ba ka so na dake shi ko? Amma ka ƙi masa faɗa." Ya ce, "Cool down Ummu Jawad." Ta katse shi da cewa, "Kar ka kuma ambata min wannan sunan. Ka kira wadda take maka alkunya da shi." Ya ce, "To na ji. Amma abin da nake so da ke, ki yi haƙuri, yaro ne ai. Tunda kin rantse to zan kuɓutar da ke daga yin kafara. Zo ki doke shi, amma ba da wannan wayar ba. Ni kuwa da ita zan dake shi," ta faɗa da sauri. MK yana so ya ce to shi ta doke shi da itan, amma yana jin tsoron kar ta zabga masa kamar yadda ƙarfi ya yi masa. Ya ce, "A'a Sa'ada, kin so ki yi rikici ne kawai. Yaushe za ki doke shi da wannan uwar wayar da alamunta suka nuna ta AC ce? Zo ki ga yadda za a yi." Bata sanya aka yi ba, shauƙi ya kwashe ta ta isa kusa da su, domin ganin da ta yi Jawad na rungume da shi sai ta ji kamar ta tabbata tana ganin sa a haka. Su ne cikon farin cikinta, ta yarda. MK ya rungume Jawad sosai ya ce, "Ɗan yi masa dundu, amma ba wanda ya zarta ƙwarin ƙashinsa ba. Duka duka ma yaushe kika haifo mana shi ne?" Ai kuwa kamar so kuwa ta yarda bulalar ta yi masa dundu har uku. Za ta yi na huɗu ya ce, "A'a, ya isa haka mana, ni ma zan yi masa faɗa ai." Ta koma gefe tana harara tamkar idan nata zai faɗo. Sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.